Da haka ni a nan gabar abin da nake cewa, gaskiyar magana shawara ce ga 'yan fina-finan Hausa. Ni ba malami ba ne, almajiri ne mai koyon karatu. Ina fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya karar da rayuwarmu a haka. Shawara nake so in baku, domin na san a cikinku akwai ma'abota ilimi, ma'abota hankali, ma'abota tauhidi, waɗanda suka san abin da suke. Saboda mu a ƙa'idar mu ta musulunci, musamman a aƙidar mu ta Ahlus Sunna, ba ma jama'u mu ce gaba ɗaya mutane mutanen banza ne ko gaba ɗaya mutane mutanen kirki ne. A iya samun mutanen banza a wajen gari wanda ba 'yan fim ɗin ba, akan iya samun mutanen kirki a cikin 'yan fim ɗin. Kun fito kun yi waƙoƙi wanda muke ganin ko malamanmu suke ganin kun ɗauki wani matsayi na Allah kun jingina wa wani. Malaman nan ba su muku mugunta ba, suka fito suka muku wa'azi, suka kuskurantar da ku. Wallahi ni abin da na yi tsammani shine bayan jin waɗannan wa'azoza, nadama ce za ta biyo baya ku karɓi kuskuren ku. Dalili shine abin da kuka yi magana akai, kuka waƙa kan shi, gaskiyar magana ba ku da ilimi a kansa. Baya da za a yanzu kamar mu masu harka ta da'awa mu zo mu ce za mu yi fim ko mu yi rawa ko mu yi waƙa, mun ce ma za mu yi barna za mu yi, saboda ba mu da ilimi akai. A ƙa'ida akan bar wa ahalin abu su yi magana akan abu. Duk abin da baka sani ba shari'ar musulunci shiru kake. In ko kai barna aka gyara ma, to amsa kake. Duk abin da baka sani baka tambaye masu sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, haka Ubangiji Subhanahu wataala ya faɗa cikin Alqur'ani. Yanzu in muka za mu rera waƙa, in za mu yi waƙa, ko za mu zo ku koya mana ilimin waƙa. In za mu yi rawa, ko za mu zo ku koya mana ilimin rawa. Ba dan kuma saboda ku ne ahla dhikri a wannan fanni. To saboda haka da malaman nan suka fito suka wa'azantar da ku, suka faɗa muku, kamata ya ku karɓa. To amma sai ɗaya daga cikin ku ya fito yake ƙara jaddada abin da ya faɗa, shi bai da dama akai, bai da kokwanto a ciki. Bayan wallahi ni na kalli maganarsa tun daga farko har ƙarshe. Gaba ɗaya maganarsa sun ci karo da tauhidi, sun ci karo da nassin Qur'ani, sun ci karo da nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Duk maganar shi ta saba wa Qur'ani, maganar ta saba wa hadisi. Ina ba shi uzuri na rashin sani gaskiya. Yawwa, rashin sani yasa ya waɗannan maganganu. A zahirin gaskiya, haƙƙin Allah na Allah ne, haƙƙin annabi na annabi ne. Dukkan haƙƙin Allah ko ba a ɗauka a ba wani, ko da ku wannan mutumin wane ne. Kaga ko ba a ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa annabi, ba a ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa mala'ika, ba a ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa waliyi, ba a ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani daga cikin salihan bayi. Haƙƙin Allah na Allah ne shi kaɗai. Ubangiji Subhanahu wataala duk duniya ba mai tsananin kishi irinsa. Allah ba a jingina sa kawai, kuma kuskure ne ɗaukar matsayin Allah a baiwa wani ko da wane ne. Saboda haka a nan abin da muke cewa, don Allah ku daina fim akan abin da ya shafi addini. Ni shawara ce. Abin da yasa nake cewa ku daina fim akan abin da ya shafi addini, ba wai dan ku ba dan ku ba musulmai na musulmai ne. A'a, in za ku fim akan abin da ya shafi addini, gaskiya kurakurai suna fitowa a ciki. Banban da yan sauran masu harkokin fina-finai irin yan ƙasashen waje, irin su India, America da sauran ire-iren su. Sun za su yi fim ɗauko waɗanda suke da ilimi akan abin suke su ba su. Yanzu misali muna da kasussuka da tarihi da muke kallo, wanda bincike ya nuna mana mafi yawanci masu gabatar da wannan kasuka ma ba musulmai ba ne, amma suka yi fim akan tarihin musulunci saboda sun samu gwanaye sun karantar da su yadda asalin abin da ke addini. In ka gansu ma suka ɗauka musulmai ne. To amma ku kuma za ku iya ɗauko a abin da suke kira menene, wrong person on the right place. A ɗauko wani mutum wanda kwata-kwata bai dace ba, a ɗora shi gurin da ya dace, kuma sai ya shirme. Saboda haka a nan ne abin da nake cewa shine, don Allah duk abin da za ku yi akan shagulgulan ku na duniya da yadda ku je ku yi, tunda ba za ku yi daina ba, duk da muku wa'azi shi ma ku daina babu kyau, to ku takaitu a nan. Amma akan abin da ya shafi addini ba ruwan ku, don Allah ku bar waɗanda suke da alaka da ilimi na addini su rinka magana akan abin da ya shafi addini. Kai kuma wani dan uwa, har yanzu ina ƙara jin kunnen ka, ji tsoron Allah. Nasihohin nan da yan uwa malamai mu suka yi maka, tsakani da Allah nasihohi ne masu matuƙar fa'ida, za su amfana da kai. Karka girman kai, kar ka yi alfahari, kar ka ji ka isa a harka ta addinin musulunci. Duk yadda ka kai ga ilimi, in ka haddace Qur'ani, ka haddace ulumul Qur'ani, ka haddace hadisan manzon Allah sama da guda 1000, idan ka zo kai wani abin sai wani ya ce maka ba daidai ba ne, saboda ilimin yana da iyaka. Ba wanda zai ce ya kure wa ilimi, kuma a mai gyara ya amsa. Waɗanda ma suka irin wannan matakan, manya-manyan malaman tafsiri na duniya, manya-manyan malaman hadisi na duniya, aka musu gyara su karɓa. Manya-manyan malaman Alƙur'ani wanda sun kware gurin tafsiri na Alƙur'ani aka musu gyara. Mutum yakan je ya rubuta littafi ma a zo a mai gyara. Jama'a, ya kai matakin ya wallafa littattafai iri-iri, kai ya kai matsayin mutumin da zai iya fitowa ya ba da fatawa a duk duniya, amma wata rana zai yi wani abu a ce ba daidai ba ne, gyara. To balantana kai malam dan fim, don Allah a gyara. Wannan shine gaskiyar magana, kuma wannan ni ita ce nasihata. Kuma duk abin da kuke da shirye-shiryen ku, tsakanin da Allah mukan gani dan muka hau social media nan.
Kamar yadda mu mun san duk abin da muke nan wa'azoza kukan gani, domin abu ne wanda yake gama gari, duk duniya tana gani. So don Allah ku rinka yin abin da ba za a muku dariya ba. Amma wani abin kun yi shi a fim, wani abin dariya ne, abin dariya ne, dan an san kwata-kwata wani abin bai kama da addini ba. Allah madaukakin sarki kiyaye. Muna roƙon Ubangiji Allah ya shirya da mu. Wallahu ta'ala a'lam.